Wato
In bidiyon na ya wuce ka, kayi asara. In wannan sirri ya wuce ka, kayi asara. Wannan sirri ne mai amfani. Kakka yadda wannan sirrin ya wuce ka.
An yi wai an gagara a yi wa mutum asirin mallaka, an gagara a yi wa mata asirin mallaka. Wallahi malam, ba a yi wannan ba, ba kai wannan ba malam. Kai ƙoƙari ka yi shi, kai ƙoƙari kai wannan. Ɗan musulmi, dan Allah, dan Allah, duk wanda ya san cewa zai yi domin cuta, duk wanda ya san cewa ba auren mace ne, kuma duk wanda ya san cewa ba za ta yi ne akan wanda za ta aura ba ko mijinta.
Lallai da gaske.
Dan Allah nake haɗa ku girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a yi, kada a yi, domin wallahi ba za mu yafe ba. Haƙƙin yana da nauyi. Abin da za a yi shine malam, ya sun ce sirri ne na yasin mai ƙarfin gaske. Za ka samu farar takarda marasa ni ba kamar wannan ba. Ina so in nuna maka yadda za ka yi. Asalin wanda kake so ka mallaka ne, asalin wanda kake so ka mallaka, kowane ne shi, iya sunan shi kaɗai za ka rubuta a cikin fifa. Kamar misali haka, iya sunan shi za ka rubuta wannan haka. Sai ka ɗauko biro ka zana sunan abin nan, ka yi da'ira, ka zagaye sunan shi haka, ka zagaye sunan shi da biro ko da tawada, duk abin da ka yayi fa ni'ima. Amma idan ya kasance mutum yana da wani suna daga cikin sunaye masu daraja, to ko da da boko za ka rubutawa. Suna dai mai daraja wanda yake a cikin Alƙur'ani, wanda ba za a taka shi ba, za a rubuta shi da boko. Eh, za a rubuta shi da boko. Abin da za a yi shine ka tsaftace jikinka, ka sa tufafi masu kyau farare, ka tsaftace kai in sun samu ne ka yi wanka na tsarki. Malam, idan dare ya yi, ka zo a ɗakinka ko a wani bigire inda ka tabbatar da tsarkin shi, kai nafila, kai miftahul amal, ka ɗauko wannan takarda, ya kasance cewa ka rubuta suna tsakiyar takardar, sai ka aje ta ƙasa, ka taka daidai asalin sunan nashi.
Lallai da gaske.
Za ka taka shi ne da ƙafanka ta dama, ba takalmi, tsaye za ka tashi kyam, za ka tashi tsaye. Sai ka fara karatun suratul Yasin a tsaye. Za ka bayyana karatu ne, ba a ɓoye ba, ba a sirrance ba. Za ka bayyana karatu. Yasin ce za a karanta mana. Duk aka zo wurin mubinin, a faɗi iya buƙatar da ake da muradi a kan shi, sai a wuce gaba zuwa yasin na biyu, na uku, har na bakwai, har zuwa bayan ladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa turja'una. A dawo baya. Za a yi haka ne yanda aka yi har kafa bakwai za a karanta yasin ɗin nan. Wannan yasin ɗin malam, wannan yasin ɗin malam, wallahi yanda kai ta a tsaye, wallahi haka zai tashi tsaye ba dare ba rana kan sauka bi izinin Allah ta'ala. Za a yi ne na kwana 3, kullum haka za a yi aikin. Baya ga wannan kuma, duk ran da aka yi, idan gari ya waye, za a yi yankan jan zakara, zakara ja ƙoshashe, ba ranke ranke ba. Yadda kake son bukatan ka ta bunƙasa, to haka za ka bunƙasa. Yankan da za ka yi, sai a yi sadaka da shi, ba kai za ka ci ba. Sadaka za ka yi mabukata ko ƙananun yara, in sun samu ne ƙananun yara au dattijai mabukata waɗanda ba su da, a raba a yi sadaka domin samun buƙata bi izinin Allah ta'ala. Malam, duk wanda ya wannan kwana 3 kullum haka za a yi, wallahi wallahi ba zan baka bashin rantsuwa ba, bi izinin Allah ta'ala za a samu abin da ake da muradi da gaggawa. Wannan ba sai sati ɗaya ba, kai kwana ɗaya idan kai wannan aikin ka bari haka, wallahi za ka ga abin da ke gaya maka bi izinin Allah ta'ala. Alfarma shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ne ma izinin Wannan sirri shine wanda ya kasance cewa kamar yadda na bayani, za a yi ne don aure.
Lallai da gaske.
Kila sai matar da ta maka walakanci ko namijin da ya miki walakanci kike so ki kama shi, ba ki gudun ya tsince miki, yana gudun ya tsince miki, nake son ci. Amma su kaɗai ne wa izini. Sai kuma wanda ya mun liking, ya kuma da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin yan jama'a musulmi su amfana. Allah ya samu dace.